Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanku da ziyartar wannan channel mai albarka ta Sarki Tutorial. Kamar yadda muka saba, mun saba wajen kawo muku sabon abubuwa wanda ba kowa ya san su ba, wani sabon sirri ne da ba kowa ya san na Facebook. Yanda za ka dawo da mutumin da kai blocking ɗinsa ta cikin na Facebook. Mutane da yawa suna tambaya ta wai yaya za su dawo da mutanen da suka yi blocking ɗinsu na Facebook, amma ba su san yadda za su dawo da shi ba. Shine na fito wannan sabon darasin yadda za su zan koya musu yadda za su fidda mutanen da suka yi blocking ɗinsu. Wani ya ɓata masa rai ne ko wani abokinsa sun yi faɗa da shi, zai yi blocking ɗinsa, daga baya kuma bayan sun dawo daɗi zai iya cewa zai cire shi a blocking, amma bai san yaya zai iya cire shi ba. Shine muka shirya muku wannan bidiyo na. Amma da Allah muna roƙon, yau ne farkon zuwan ka wannan channel mai albarka, muna roƙon dan Allah ka duba ƙasan nan ka danna mana subscribe, sannan sai ka danna mana alamar ƙararrawa, sannan ka kalla bidiyon da farko har ƙarshe don ka fahimci yadda ake cire mutum a blocking ɗin. In kuma bidiyon ya burge ka, muna roƙon ka danna mana like don mu ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen ƙaro muku bidiyoyi akai-akai. Kan na cika ku da surutu nan ba da jimawa ba, bari. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da dawowa. Kamar yadda muka yi muku bayani, za mu yi muku bidiyo ne akan yadda za ka dawo da mutumin da kai blocking ɗinsa a Facebook. Yanzu kai tsaye bari mu shiga dama, tun da mun yi muku bayani, bari mu shiga ga Facebook ɗin namu. Za ka je za ka nemo Facebook ɗinka haka, za ka dubo Facebook ɗinka. Yau wani ga Facebook ɗina na same shi, ga Facebook ɗina a nan, sai na shige shi kamar haka. Za ka jira shi ya buɗe, ya danganta da yanayin sabis ɗin wayanka. Yauwa, daga zaran ya buɗe za ka kalla nan saman nan ga wajen da aka yi ɗan aka ja layi guda uku, sai ka danna shi. Bayan ka danna za ka taho ƙasa, ka taho ƙasa, in ka lura ga nan guri da aka rubuta settings, ga nan guri da aka sa settings, sai ka shige shi. Daga ka shige shi, in wayarka dama tana da ƙarfin network zai buɗe ma da wuri, sai ka taho haka. Kana tahowa, abin ba wuya ne, kana tahowa za ga in kana tahowa in ka jawo abin naka, in ka taho, in ka tsaya ka ƙura ido ka lura, za ga nan da aka rubuta blocking, sai ka danna shi. Bayan ka danna, ni ka ga nan ga adadin mutanen da na yi blocking ɗinsu a Facebook. Wayannan su ne na yi blocking ɗinsu a Facebook. Yanzu ina son na cire mutum a blocking ɗin nan, sai in dawo nan, sai in danna ga nan gun da aka rubuta unblock, ga nan gun da aka rubuta unblock wayannan, sai in danna unblock, sai in danna unblock again. Daga nan na cire shi a black, na cire shi a blocking. In kuma kana so ka sa wani frame ɗinka ne ko wani abu a cikin blocking, ga nan wajen da aka sa add to block, blacklist. In ka danna shi zai nuno ma nan, sai ka yi searching ɗin sunan. Za ka yi searching ɗin sunan, bari. In ka yi searching ɗin sunan kamar haka, in ka yi searching kamar haka, sai ka danna searching ɗin nan, zai nuno ma mutanen da suke da sunan, sai ka duba a ciki wanne ne wanda za ka yi blocking ɗin nasu. Mu bari mu ɗauko ma wanne ne, sai mu danna, gashi mun danna block, sai mu ƙara danna block. Shikenan, yanzu mun sa wannan abatin Ɗanladi Kenya a blocking, amma bari in cire shi saboda dama gwaji ne. Yawwa, shikenan, haka za ka yi domin ka cire mutumin da kai blocking ɗinsa. Amma dan Allah muna roƙon ku, in dai yau ne farkon zuwan ku wannan channel mai albarka, Duba, akwai gun da aka rubuta subscribe, ka danna mana, za ga alamar ƙararrawa ta fito, sannan sai ka danna domin samun sabbin shirye-shirye akai akai da zaran mun ɗora. Sannan sai ka danna mana like don bidiyon ya burge ka. Mun gode da ziyartar wannan channel mai albarka.